To masha Allah, malam, Allah saka da alheri. Kuma ni ma ba ni zan yi addu'a ta ƙarshe ba, an wakilta ni ne in yi addu'a kuma da godiya ga wanda Allah ya sa ɗauko dukiya ta yi gyaran masallaci da muke haraba ce. Akwai wani ba Allah an soke suna ne, ba sokewa dan ba a haɗe sunan shi ba, ya so shi ma a yi mai haka. Ya ce a dai mai addu'a, ya to ya ba da dukiya ta an gyara masallacin nan da muke gaban shi. Allah maɗaukaki sarki ya sanya mu dukiyar shi albarka. Allah ka rufa mashi asiri. Wanda duk ya gina masallaci, an ce Allah maɗaukaki sarki misalin masallacin koda gwargwadon gishan dirwa ne, to Allah maɗaukaki sarki ya yi alƙawari mai gida aljanna. Kaga wani abu na daga cikin aikin masallaci, ko kana da dukiya ba duk ne aka baka ikon ka kai aikin masallaci, sai Allah maɗaukaki sarki ya sanya ka cikin mutanen kirki. Malam Yusuf shine da yi addu'a ta ƙarshe. Ina so in tunatar da kaina da jama'a akan wani labari wanda in mun ka diba labarin nan yana ɗaya daga cikin wasu abubuwa na tunatarwa. Wani mutum ne aka ce ya ɗauko mota ta, da ya ɗauko mota ta sai ya sako matar shi gaba, gidan gaba kenan, sai sako ‘ya'ya a cikin gidan baya, sai ɗauko hanya. Yana cikin tahiya, yana cikin tahiya, sai iske misali kamar an yi naira kamar makwancin kwatankwacin mutum. Sai ta tare shi, ta ce, "Bawan Allah, ina so a taimaka mai." Ce, "Haba, haba, naira akwai wuri cikin mota, akwai wuri." Sai ce ma matar shi, "Koma, koma gefe tare da yara." Naira ta to kusa garin ta zama yau ɗauki naira ya mata wuri a cikin mota ta. Yana cikin tahiya kuma sai dolar shi aka ce ma ko sai ya haɗu da ita, ita ma makwatankwacin mutum. Ita ma sai ta ce akwai wuri, sai ce a ba akwai wuri, naira ke mata shirin nan, mata ko ta ki koma ba, yan yara na da a cikin mota, ku koma guri. Babu dolar su sami wurin zama nan gaba ta tare da ana cikin tahiya, ya ɗauko naira, ya ɗauko dolar, sai ya haɗu da addini shi ko ya tsaye, sai mala ko wuri cikin mota? Ce wala ba ka gani cikin mota babu wuri, kaga har ɗan yara na nasa su sai kai haƙuri, babu wurin da za a sa. Ya ce babu komai, wuce mana. An ɗauko naira, an ɗauko dolar, an bar addini. Sai ta yi gaba, yana cikin kilo 3 na tahiya da mota ta, sai ga mutuwa. Ta tare shi, ta ce, "Bawa Allah, na taho na in tai da kai." Yace, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kuma akwai wani abu da naka so ki min sauƙi, mutuwa ki min sauƙi in koma, duk waɗanga da na ɗauko babu wanda ka tare ni ga Allah, dan ba su da amfani tun da ga mutuwa ta taho, wanda na baro shi na ga ita addini, bari koma da ko." Ta ce, "Na ai ni na taho babu wani uzuri." Muna na mu kai jama'a yanzu ku diba ku gani, yanzu nan wannan wurin yanzu an kace ba kun ga nan muna ta kwana ba, duk mun yawan wurin ga kwana ta kwana. Wallahi yanzu an haka jaka 500 an kace a raba mu kowa wurin ga, ba mu wanda kwana zai koma ɗauka sai ya ga yar dala 20 ta shiga duniya. Haka ne ko? To ya mun kuma ta addinin musulunci ba? Wallahi mu kula. Ko yaushe muna mun gabatar da kuɗi dai kuɗi. Yanzu ɗan yaro mu duk wanda kake da ɗan yaro sai kai mai kuɗin mota ya tai ya mai ko ya tai ina dai, in zai komowa baka san ko muna na yin lalubo ba, ko wanda ya ɗauki tsintuwa ya ɗauke, ko ya ɗauki kayan wani ya ɗauke, ke ya ka kuɗi ka ɗan yaro na, ai mu faɗa maka yaron kirki na, baka san ko a an kai ba. Amma makaranta ɗan yaron nan saboda Allah bai da haƙƙin mu sa shi makaranta. In ka kowa mai da kuɗi na makaranta, duk ɗiyan mu in ka diba ka gani yanzu, in ka kafa mu aka kafa makaranta ta musulunci, kafin ai shekara 3, 4, 5, duk ɗan yara sun tafi su. Ke yanzu in kana son ka ga karatu tsintsa karatu ko ma ga ɗiya mata, sai ka ga karatu ne. Makarantun nan da kuka gani na boko da na arabi, duk makaranta babu suwa na ga yanta ɗiya mata. Na yance da Allah, inda ɗiya mata ne sun san haƙƙin su, ba ku da mata aure su mai. Ya ni ina mace mai ilimi, ina ita da jahili, ina ita na jahili bancin tsotsawar daga. Ba an ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa zawwijuhu. Shin wanda ya to yanzu yarinya ta yi karatu, ta sauke Alqur'ani, ta yi karanta hadisai, Ta yi fito ta san addini na musulunci. Yanzu ina ita ina take yadda a auren suwa ta ga ɗan ba. Wata rana an yi jaraba a makarantar Mallam Sani ɗan Kalabaya. Yarinya 10 adda Alƙur'ani, samari uku. Na ina wannan ce, ina mazan su? Tun da su 10 ne, samari uku, bakwai ina maza? Waɗanda a bari su ɗauni ko wace su ɗauki guda. To waɗancan mata ina nasu? Duk mu sake su ga ƴan ƙwaya. Haka ne za a yi ba. To kar banda da inda an ka to an ka ce to an da inda an ka raba da ita da shi kenan. To da ɗan maraba na haka da ita, to ba har ka kata ba. Allah ka sa mu gyara. Don Allah samarin mu, mu abin da muka so. In yaro ya wuce a ce dan wani na wancan. Kai babu abin da a ciwo sai a wuce wuce a ce dan malam. Wallahi akwai ciwo. Ko ba na ko ba kai ne malam ba, an ka ce ya wuce a ce dan malam na. Kuma ka ga wani kirari akai mai dan malam baka halin malam. Kai dan malam, halin malam ya yi. Allah ka taimake mu. To malam kai mu da addu'a, abin da na faɗi daidai Allah ka ba mu ladan shi, kuskure ba da niyya dan ɗan cin.
Godiya an ga yi hawa.
Ga godiya an ga ni zan yi.
To, ji yayin nan ka kare. To, sai su sai mai godiya ta an ga yanzu shi godiya mu ja. An ga masu tore ta kan. Awo, ku so mu gane ku. Ko guda to kuma yin sama.
In suna kusa ku.
A ga.